Wannan ƙofar ita ce ake kira da ƙofar Kaɗe, ɗaya daga cikin ƙofofi bakwai da muke da su a jihar Sokoto, wadda shiga ƙofar ke da wuya zaka fara tozali da titin Ahmad Rufa'i. Titin da yake fama da matsalar zabtarewa, lalacewar hanyoyi da ma rashin magudanan ruwa. Inda tun baya ba ne mutanen shiyar ke kokawa dangane da matsalar hanyar. Da dama dai daga cikin mutanen yankin na cewa duk lokacin damana hanyar na lalacewa matuƙa, tun daga shiyar Tsamiyar Dila har zuwa Cataletalin Gidan Haki. Kuma duk dai hakan na faruwa ne saboda matsalar zabtarewar hanyar. Aƙilu Bello na ɗaya daga cikin mazauna yankin, wanda ya kira ga gwamnati da ta taimaka ta wayo titin saboda lalacewar da ya yi.
Wannan titi tana cikin manyan hanyoyi na jihar Sokoto. Titi ne wanda ke linking ɗin mutane na gabacin Sokoto inda sun ka taso daga ungoyi irin su Kan Wuri, Ƙofar Rini, Ƙofar Marke. Wannan babban hanya ce ta ma'aikatan gwamnati da kuma 'yan kasuwa. So titin yana yawan samun cunkoso ta gehen ababen hawa. So muna cikin lallai buƙata mai yawa na gwamnati ta waiwai wannan titin, duba da duk inda gate ƙofa take Sokoto an yi mata tituna guda biyu ta wayan hanya. So lalle shi da kyau a ce ko wannan titi ya samu wannan romuwa ta dimokuraɗiyya, duba da irin gudunmuwan ma da mutanen wannan yanki sun ka bayar cikin wannan tafiya.
Wannan hanya dai hanya ce wadda da dama daga cikin masu sana'ar kabu-kabu ke safa da Marwa a hanyar kulli yaumin. To koya masu kasuwanci a wannan hanyar suke ji?
Abinda Allah ya sauka na lalurar kasuwanci yanzu kasan sai dai a ce alhamdulillah.
Ba zancen musguna, mu ci gaba ne da ire-iren mu matasa mu taso mu cimma ci gaba na irin titi biyu cikin ci a Ahmadu Rufa'i Road. Gwamnati in za ta yi, kada ta yi amfani da maganganun mutane na cewa wai eh a'a, kawai ta yi abin da ta san cewa ci gaba ne da mutane, saboda ita tana duwa nan tana ganin halin da muke ciki na dangance daga tun lokacin mai girma Bafarawa ana zancen za a yi titi, har yanzu gashi lokacin Ahmad muna buƙatar wannan titi ba a yi mana ba. Suna bin magana magabata, kuma mu ci gaba ne. Su sun riga sun na gyara nasu, lokaci ya wuce. Mu muna buƙatar ci gaba na gyaran wanga titi, a gyara muna.
Kamar yadda mutanen shiyar ke bayyanawa, duk lokacin da za a yi ɗaurin aure ko kuma jana'iza titin na mutuwa mututus. Haka zalika mutane na bayyana cewa tun lokacin gwamnatin Attahiru Bafarawa al'ummar yankin ke da buƙatar titi, amma gwamnan bai samu yin titin ba saboda wutar kasuwa. Inda shi kuma tsohon gwamna Aliyu Magatakarda Wamakko lokacin gwamnatin sai titin mai hannu ɗaya, wanda kuma saboda rashin magudanan ruwa titin ya lalace. Ƙarshen rahoton kenan. Yasir Sanusi Digar Bakuli.